Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Macizai Ne, littafin da zai iya kasancewa na ƙarshe, wato littafi na 28. Gaban Aziza ne ya buga ganin hararar da Nawas ke binta da shi. Ita kam shi kenan ta shiga uku. Ranar da zai tafi ba a yi rabuwar daɗi ba, yau kuma ya dawo za a fara rigima. Tukunna ma me ya kawo su? Allah sarki, anan muka dakata, sai kuma ɗaura. Ai ba yau bane ranar da ya kamata a ce sun zo ɗaukar su. Azima ce ta yi ƙarfin halin murmushi, duk da ita ma za ta iya cewa ba yanzu bane ya kamata a ce sun dawo ɗaukar su ba. Nawas ne ya hangi wani ɗan fullo rataye da sandarsa a wuyarsa yana tahowa ga Aziza kai ba ɗan kwali, tsoro kuma ya sa ta kasa gaba ta kasa baya. Da sauri Nawas ya fito a motar, ya zo ya ja hannun Aziza suka wuce gida. Ganin Nawas ya fita ya sa Azima shiga motar da sauri tana yi wa Almazin oyoyo. Yana rungume ta ya saki ni'imantacciyar ajiyar zuciya. "I miss you," ya ji ta faɗa. Saurin sakin ta ya ce, "Wow, Aziza ta koya miki kenan." Gyaɗa kai ta yi tana murmushi ta ce, "Yanzu ni ma ina jin yaren sosai." "To yayi kyau. Ina babbanmu da hajjar mu?" "Babba yana fada, hajji kuma ta je gidan Ardo. Amma na tabbata yanzu labari ya je gare su za su zo yanzu, za ka ga hajja har ma da babban. To kafin su zo mu sha soyayya a mota, tunda Nawas ya ja Aziza ciki," ya faɗa yana shirin kama bakinta. Ta ce, "Amma na ga kamar da fushi ya ja min yar uwata, kuma wallahi laifina ne don tana kwance na tsokane ta." Jinjina kai Almazin yayi ya ce, "Ni ma na ji haushin wannan tsalle-tsallen naku. Kawai murna da farin cikin ganin ki ne dan ne fushina, amma shi baya iya controlling ɗin fushinsa sam. Dan Allah kar ki sake." A sanye Azima ta ce, "To kai haƙuri Hamman Mazin, ai ya wuce," ya faɗa yana shafo ta. Suna shiga cikin gida, bukar su ya wuce da ita. Suna shiga ciki ya saki hannunta a masifance ya ce, "Ashe baki da hankali? Me ya haka? Au, ashe da ba ma nan abin da kuke yi kenan, guje-guje? Wannan ai kauyanci ne. Da auren mu a kanku amma kuke guje-guje. Ga karti na wucewa, ke da shi ke ce isassa. Kai ba dan kwali ko? Ya miki kyau. Ki shirya, gobe za mu tafi." Zaro ido Aziza ta yi, ƙwalla na cika a idanta. Kafin ta yi magana ya ce, "Ok, wato ba kya son tafiya saboda can babu maza da guje-guje ko?" Yana cikin faɗa da masifa ta rungume sa ta ce, "Sorry." Tana faɗa kuwa ya yi shiru da faɗan nasa. Ya yi missing ɗinta, don haka ya sa hannu ya rungumo ta ya ce, "Kar ki sake hakan, da na gani ya taɓa min zuciya." "Insha Allahu, kai haƙuri." Zai yi magana suka ji sallamar su Hajja da su Almazin da Azima da su Inna Wuro. Fitowa na wasu da Aziza suka yi. Inna Wuro ta ce, "O Allah, wato kai har ka wuce ɗaki da ita. Wai wai wai, kar ai abin kunya, bari magaji ya zo ya baku matayenku." Nawas da Almazin suka yi murmushi, nan aka hau gaisawa. Hajja tana tambaya ya mum, suka amsa da tana lafiya, tana ta mace a gaishe su. Kaji su Almazin da Nawas da karya mum da bata san sun zo ba. Bayan sun gama gaisawa da matan suka wuce wajen babba a fada. Nan aka hau gaisawa, suka shaidawa babba sun zo ɗaukar matansu ne za su tafi gobe. Babba Mandi da Ardo da sarkin yankin Kwana mai murabus Cibado suka hau dariya. Ardo ya ce a basu matansu kawai su tafi. Nan suka ce su gobe suke son komawa. Babba ya ce ba damuwa, Allah ya kai mu. Ko da suka zo hira, Nawas da Aziza ba su yi wani dogon hira ba, ya jaddada mata akan su shirya da wuri. Su Almazin ne da Azima aka sha shi ma ya gaya mata su shirya da wuri. Asibanci suka kuma yi inda jama'a aka fito raka su. Hajja kam ta ƙi fitowa raka su. Azima da Aziza kuka kamar ransu zai fita. Ita ma Hajja kukan take yi. Su Inna Wuro ne suka yi musu nasiha akan su bi Allah da manzansa, sannan su bi mazajensu. Ina yi bari na bari shine aure. Da haka suka shiga mota ana ɗaga musu hannu, nan Nawas ya ja motar da gudu suka hau tafiya. A hanya Almazin ne irin rashe Azimansa, Aziza kuwa da ta yi kukanta da kanta ta ba wa kanta haƙuri ta yi shiru. Sai shida suka fice a jeji kamar yadda suka saba, hotel suka kama. Ko a ɗaki Nawas baccinsa ya yi, Aziza kam Aziza ma haka. Almazin kuwa ya so kashe arna. Almazin kuwa ya so kashe arnan sama. Azima ta hau masa kuka, dole ya ƙyale ta, ya lallatsa ta kawai ya barta. Ko da mum suka yi waya da Nawas da daddare.
A lokacin suna Yola take ce masa ta kira sa bai shiga ba, ya ce mata ai sun shiga tiyata ne, gobe ma suna nan dawowa. Allah ya dawo da su lafiya, Mom ta ce. Da safe sai wajen 8 kafin suka sake kama hanya. A wannan lokacin an yi sanji, Almazin ne ke driving, Nawas na zaune a gefe, Azima da Aziza kuma suna zaune a bayan mota. Jifa jifa suna ɗan taɓa hira. Sai wajen 4 suka shigo garin gwamna, ba su zarce ko ina ba sai gida. Da sallama suka shiga. A lokacin Mom na magana da sabuwar mai aikinta Lami, ta ji sallamar su Nawas. Amsawa ta tana juyowa sai ganin su Azima da Aziza tai. Da mugun mamaki Mom ke kallon su kafin ta ce, dama ɗauko su kuka je yi ne? Almazin ya hau sosa kai. Nawas ya ce, eh wallahi Mom, cewa aka yi Aziza na ta kuka tana so ta dawo ta ganni, ta yi kewarki. Ko za ki ce ba haka bane? Ya faɗa yana kallon Aziza wacce ta yi narai narai da ido. Ta ce, wallahi Mom ba haka bane ba. Oh, na yi karya kenan. Ni dai ban ci ba, amma wallahi ban yi kuka ba ko Azima? Azima ta kwashe da dariya ta ce, ni dai ban sani ba. Mom ta ce, ƙyale su, na san ba za ki ce ba. To sannunku da ƙoƙari, an ce ku bar yara su yi wata, kun je kun kwaso su, ai shikenan. Azima, Aziza, ku hau sama ɗakin Sultana na da. Suka amsa da to, sannan suka hau sama. Mom ta ce, maganar laifinsu dama jibi ne za a kawo shagalin bikin fa. Mom, dan Allah a bar wani maganar shagali, cewar Nawas. Mom ta san halinsa, duk waɗannan abubuwan bai dame sa ba. Mom ta ce, gobe ka sa a kwashi kayanta, a kwashi kayan fat ɗinka a kawo sabbi, dan dama mun yi wannan maganar da su babban Aziza da ƴan uwanta kafin mu dawo. Na gaya musu mu yaran kawai muke so, amma duk da haka mahaifinsu ya ba da garken shanu biyu na Azima da kuma na Aziza. Ya ce dai ba daɗi a ce yara ba a ga kayan da ƴan uwansu suka musu ba, bare kuma a ce akwai uwa da uba. Na karɓa ne dan ya fi mu gaskiya, don haka Almazin, ya maganar gidan naka? Eh mum, an gama magana, gobe ma za a iya zuwa a yi jere, don haka za mu yi oda tare da Nawas. Eh hakan ma yayi, ai da wasu daga ƴan uwansu sun zo sun ga inda yaransu za su zauna, ko da yake ba damuwa, za su zo wata rana. Nan su mom suka gama tattaunawa. Bayan sallar magariba Aziza ta ce wa mom za ta je gidan Anti Sultana. Mom ta ce, je ki tambaye mijinki. Da ba din tana son zuwa gidan Sultana ba da ta hakura, amma haka ta yi jihadi ta je faɗinsa ta ce masa za ta je gidan Sultana. Ga mamakin ta ya ce mata ta shirya ya kai ta. Da murna kuwa suka shirya har da Azima, a tare suka je yi wa mom cewa sun tafi. Mom ta ce, Azima, kin gaya wa Almazin cewa za ki je? A'a mom. To kar ki fita a gidan nan har sai kin gaya masa. Mom baya nan, Azima ta faɗa kamar za ta yi kuka. A waya mom ta kira Almazin ta gaya masa Azima za su je gidan Sultana, ya ce ba komai sai sun dawo. A tare suka fito suka shiga mota don Nawas na mota. Gidan Sultana ya kai su, da sallama suka shiga. Sultana na saka turaren wuta, ganin Aziza ya sa ta saki ihu tana rungumar ta cike da kewar juna, haka ma ta rungume Azima. Nan suka baje a falo suna hira. Sultana ta kawo musu ruwa da lemu, nan aka hau labari har sai da Nawas ya zo ɗaukar su ƙarfe 9 kamar kar su rabu. Nan Nawas suka gaisa da Khalil, sannan ya ce su Aziza su shiga su tafi gida. Kamar yadda suka tsara, da washe gari aka zo aka canja kayan falo da ɗaki, aka saka sabbi. Mom ce ta tambaye su ra'ayin kala. Aziza ta ce pink, Azima ta ce purple. Kai mom ta yi ƙoƙari, sai son barka, masha Allah. A ranar da yamma ta kira ƙawayenta, aka zo aka raka Azima gidanta da babu nisa sosai a nan Kedi, don Mazin ya ce ba zai kai Azima can Kano ba. Bayan an dawo daga rakiyar Azima, mom da kanta ta ɗauki Aziza ta kai ta faɗin Nawas kamar yadda ta yi wa Azima nasiha. Haka ta yi wa Aziza. Daga nan ta tashi ta je ta yi kwanciyarta. Mom na fita Aziza ta sulale kafin Nawas ya zo ta koma ɗakinta na da tare da Lami suka kwana. Haka Nawas ya yi neman duniya bai ga Aziza ba. Almazin kuwa yau yake ango, don daɗin da bai ji ranar ba yau ya shata a wajen Azima, don kuwa ta shayar da shi ni'ima. Bai sarara mata ba ko kaɗan, ita kam ta miƙa wuya ta bi dama kuma sun sha gyara. Da washe gari ma haka ta ga tattalin soyayya da ƙauna. Aziza kuwa wasan ɓuya suka fara da Nawas a gidan, haka zai wuni bai ganta ba, a kwana bai ganta ba. Har aka kwashe sati ɗaya yana neman hanyar da zai damƙe ta za ta gane ba ta da wayo, don ya ga alama ta raina sa. Yana kwance waya ta shigo masa, yana dubawa ya ga daga outside ne.
Ɗagawa yayi, nan aka shaida masa ana neman su a Amerika, akwai wani course ɗin da za su sake yi na shekara ɗaya. Wani tunani ne ya faɗo masa, nan ya ce ya amince za su zo. Almazin ya kira ya shaida masa halin da ake ciki. Almazin ma amincewa ya. Sannan Nawas ya je ya samu Mum da maganar, sannan ya gaya mata za su tafi da matansu. Mum ta ce babu damuwa, sai su yi musu passport. Yaushe ne tafiyar? Nawas ya ce nan da sati ɗaya, amma ranar Laraba za su tafi Abuja, a can za a yi musu komai. Allah ya kai mu, Mum ta ce. Labari ne ya iske su Azima da Aziza za su tafi Amerika. Wai ƙirjin Aziza kamar zai faɗo ƙasa don firgici. Azima kam an zama 'yar hannu. Sai ranar da za su tafi Abuja, Nawas ya sa Aziza a idonsa, suna haɗa ido kwafa ya mata. Mom ta rako su har bakin mota, tana musu addu'ar Allah ya tsare. Awa 2:30 ya kai su Abuja. A ranar aka yi wasu Azima da Aziza komai, kasancewar da kuɗi a ƙasa. Da washe gari kuma suka ɗaga ƙasar waje. Sun isa lafiya, inda suka yi waya da Mom suka ce mata sun isa lafiya. Gidan da suka sauka yanzu mai part biyu ne, don haka Almazin ya ja matarsa suka nufi part ɗaya. Nawaz ma hannun Aziza ya ja suka nufi part ɗaya. Suna shiga bedroom ya ture ta a gado, ya bita ya danne, ya ce, "Ki raina ni ko? Yau za mu raba raini. Ki tashi ki watsa ruwa, yau za ki bani hakina." Ido waje Aziza ke kallon Nawaz, shi kuwa ya ƙi yarda ma su haɗa ido. Kamar yadda ya ce a daren yau ya rabke ta, ta ci bakar wuya a hannunsa, don kuwa bai tausaya mata ba. A ranar shi ma ya fanshe wahalarsa, sannan ya gaya mata irin buhun ƙaunar da yake mata. Allah sarki, masha Allah, haka rayuwarsu ta fara kasancewa a America. Suna da sati a ƙasar suka nema musu school suka ci gaba da yi, har da Azima wacce ita ɗorawa kawai ta yi. Soyayya suke yi mai tsafta, mai cike da so da tattali. Suna da wata 4 a tare Azima da Aziza suka fara laulayin ciki. Murna a wajen su Almazin da Nawas abin ba a cewa komai, kuma ba su gaya wa man ba. A wannan wata 4n ne suka samu hutun wata ɗaya, suka ce za su zo su ga gida Najeriya, akwai aikin da za su yi, amma ba su taho da su Azima da Aziza ba saboda school a can suka bar su. Sai da suka zo suka yi wata ɗayan nan kafin suka koma suka ci gaba da rainon ciki a tare. Ko da wani lokaci suna tare da Mom a waya da kuma Sultana. Yanzu damuwarsu ɗaya shine sun yi kewar yankin Kwana da babbansu da hajjarsu. Mom bata san cewa suna da ciki ba har sai da cikin ya shiga watan haifuwarsu tukunna. Ranar suna video call, Mom ta ga yara da cikin nan, ta ga yara da ciki nan, ta rufe su Nawas da faɗa, ta musu kaca-kaca, kuma ta ce maza su dawo da su su haifu a gida. Da washe gari kuwa suka sauka a airport ɗin Abuja. A ranar suka wuto Kaduna. Bayan dawowarsu da sati 2, Aziza ce ta fara nakuda, inda aka yi da ita Alwas Hospital. Su Nawas ba su dawo ba, suna can, amma jin labarin matarsa na naƙuda ya sa ya ba wa ƙwararrun likitocin asibitinsa umarni da su tsaya akan matarsa. Bayan wahalhalun naƙuda, Aziza ta haifu ‘yarta kyakkyawar gaske. Murna a wajen Mom sai sambarka. Haka aka yi wa baby hoto aka tura wa babanta. Nawas kamar ya ɓace ya gansa kusa da matarsa da ‘yarsa. Shi kuwa Almazin yana addu'ar Allah shi ma ya sauke shi, ya saukar da matarsa lafiya. Aziza ta haifu da kwana 3, ita ma Azima nata haifuwar ya ce gashi nan tafe. Haka ita ma ta sha wahala ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa. Mom kamar ta sa kanta a cikin firij don murna. Nan iyayen yara suka ce a haɗa suna a yi rana ɗaya. Mom ta ce to kawai a yi sunan ranar Juma'a. Ana gobe suna kawai sai ga al'umman yankin Kwana a Kaduna. Tsananin murna da su Azima da Aziza kamar za su yi hauka. Haka suka rungume Hajja gagan a jikinsu. Washe gari suna, yarinyar Almazin ta ci sunan mahaifiyarsa Ɗahira, amma za a rinka kiranta da Aira. Yarinyar Aziza kuwa sunan Mom aka saka mata, za a rinka ce mata Aiza. An yi suna lafiya, an watse lafiya, sai dai fatan Allah ya raya mana Aira da Aiza. Duk yadda ubanninsu suka so zuwa, Allah bai yi ba sai nan da wata ɗaya. Kafin lokacin yara ai sun yi wayo, dama yaran yanzu da wayansu ake haifuwar su. Satin su Hajiya 2 nan ma da ƙyar Mom ta saka su suka yi, sannan suka samu su sallama suka koma. Haka Azima da Aziza suka ci gaba da rainon yaransu masu kyau da su kamar iyayensu. Wata ɗaya na cika su Nawas suka dawo. Ranar da suka ga yaran ba su iya bacci ba don murna. Haka suka ci gaba da rainon yaransu sai da Aira suka yi wata 3 kafin Allah ya sauƙi Sultana ta samu ɗa namiji. Ranar suna aka saka masa suna Walid. Sai da su Arya da Aiza suka yi wayo sosai kafin suka shirya tafiya yankin Kwana, har da Sultana za su tafi. Sada suka isa Yola, sam ranar ba su kama hotel ba. Ga mamakin Azima da Aziza, yankin da ake yanka a shiga jeji ya koma titi dodar. Mamakin su bai gama karewa ba sai da suka ga cikin yankin su ya koma birni, ga wutar NEPA, ga asibiti, ga makaranta. Wanda ya san yankin Kwana a da ya zo yanzu aka ce masa wannan shine, zai ce karya ake yi. Ba su gama sarewa ba sai da suka ga mota ya faka a wani hamshakin gida. Ashe wai gidan babba ne, kamar an kashe fanka haka su Azima da Aziza suka fito a mota. Sultana ko sai dariya take ita na faɗin, "Oh wallahi da a ce ban zo ba kafin a yi wannan aikin, ai da na ɓata." Da mamaki Aziza ta ce, "Dama kin zo, Anti Sulti?" "Eh mana, mun zo har da su lokacin kuna America da su Hajja suka zo suka yi kwana 2 a lokacin da za a cire kwalta." Nawas ya ce, "To jawabi za ku shigo ko za ku tsaya surutu?" Ya faɗa yana ɗaukar ‘yarsa suka shige. Da gudu Azima da Aziza suka rungume Hajja. Bayan an gaisa babba ya shigo. Azima da Aziza suna haɗa baki wajen tambayar babba wannan abin arziki. Nan fa babba yake gaya musu ai Mazin da Nawas ne suka zo suka mai da garin ya zama birni. Yanzu haka wasu yankuna suna zuwa yankin Kwana kallo, duk ta sanadin Magaji Bawa da yaransa Azima da Aziza. Har ta Jauro ya zubar da hasadar sa arziki yake ci. Nan babba ya rinka gaya musu abin arziki da su Mazin da wanawa suke. Hakika sun yi farin ciki, sun yi murna, inda sun mazajen nasu ke kara ninkuwa a zuciyarsu, sun zama tamkar wasu superstar a yankinsu na Kwana. Sai dare can sunawa suka dawo suka ce wasu Azima da Aziza su za su tafi gidansu. Ashe sun gina gida a garin madaidaici, idan sun zo hutu nan za su rinka zama, don za su rinka zuwa yanzu akai-akai, lokaci zuwa lokaci. Cikin kuka kowace ta rungume mijinta tana gaya masa tsananin so da ƙaunar da take masa, kamar yadda su ma mazajen ta ɓangaren su hakan yake. Daga nan kowanne ya ɗauki matarsa da ‘yarsa suka yi ɗaki. Tambat bihamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani ikon karasa wannan littafi. Allah na gode maka da ka nuna min ƙarshen sa lafiya. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladanta. Kuskuren da ke ciki, Ubangiji Allah ya fi mana baki ɗaya. Sai mun haɗu kawai da ku a cikin sabbin littattafai na da za su fito nan ba da daɗewa ba, irin sa Alkhairi, Dalal, Masarautar Mu. Na kwana biyu ban karanta littafin sarauta ba, to yana zuwa. Littafin Masarautar Mu littafin sananniyar marubuciya ne Takori. Sannan akwai Kultum ko Kulsum ne, shi ma yana nan zuwa gare ku nan ba da jimawa ba. Sannan akwai Ni da Yaya Haidar, akwai Kaicona, akwai Mafarkin Farida, akwai kuma Mabaraciya. Duka littattafai na ne da za su zo nan ba da daɗewa ba su ma bi izinillahi. Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen, ko in ce anan na kawo ƙarshen littafin Azima da Aziza Mace Zai Ne. Don haka kuma huta lafiya, sai mu haɗu da ku kawai a sabon labarinmu da kuma ci gaban labarinmu na Tagwaye tare da Mijin Haya, da shi ma zai zo Mijin Haya har ƙarshe yanzu kam insha Allah. Kuma huta lafiya.